Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta tara a ta shida ko ta shida cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Za mu sake maimaita ta a yau domin ƙara fito da waɗansu al'amurra waɗanda suke da dangantaka da zahirin tafsirinta, ba wai komai da komai ɗinta ba. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga yin sallah, fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, sannan kuma ku wanke hannayenku ila almarafiqi, wato zuwa gwiwar hannu. Lafazin almarafiq jam'i ne na kalmar almarfiq ko almirfaq, ko ka ce mirfaq a mafradinsa, ko ka ce marfiq ala wazni majlis, duk yayi. Wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke hannayenku har ya zuwa gwiwar hannu. To a nan gurin an ce a wanke hannu zuwa gwiwar hannu. Abin tambaya a nan shine, a wajen wanke hannu din za ka shigar da gwiwa ko ba za ka shigar da ita ba? Tunda an ce ila almarafiqi, wanda ila ɗaya daga cikin ma'anoninta shine tufidul ghaya. Idan an ce tufidul ghaya, kaga da zaran ka je daidai inda gaba take sai ka tsaya, ma'ana ba za ka shigar da gaba ba kenan. Tunda lafazin ila abin da yake nuna wa kenan. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila, za ka yi wa mutum jinkiri lokacin da yake cikin talauci, da ya samu wadata za ka ci gaba da yin jinkiri, za ka ce ba ni kayana. Domin bayan ya riga ya samu ba za ka shiga cikin wani lokaci na wadatar ba kana ci gaba da jinkiri din. Kaga wannan sai nuna gaya ta jinkirin shine ila, lafazin ila abin da yake nuna wa. To amma Sibawaihi yake cewa, shugaban masu nahawan Basra yake cewa lafazin ila akan lura da abin da ya biyo bayansa. Abin da ya biyo bayan ila, idza kana min nau'i ma qablahu fa innahu dakhilun fi. Al-marfiq ɗin nan shin ɓangare ne daga cikin ɓangaren al-aidi da Allah ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Al-marfiq gwiwa ɓangare ne daga cikin ɓangaren hannu ko ba ɓangare ne daga cikin ɓangaren hannu ba? Ma'ana duk lafazin hannu ya shafi gwiwa din, ya shafi kuma hannu gaba ɗaya. To tunda abin da yake bayan ila nau'i ne na abin da yake kafinta, to kenan zai shiga ciki. Amma da inda nau'insa daban-daban da ba zai shiga ciki. Kamar yadda Allah ce wa in kana zu usratin fa nazaratun ila, kaga ai maisara daban da wato abin da yake usra, saboda haka daban-daban ne. Da haka ma ba'da ila la yadkhulu fi ma qablaha.
Saboda me? Nau'an ne mukhtalifani. Allah sa kun fahimta. Wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shafi kawunan ku. Wa arjulakum ila al-ka'bayn, sannan kuma ku wanke kafafunku ila al-ka'bayn, wato ainihin har ya zuwa ga idan sawu. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wamsahu bi ru'usikum, alba'u a nan sun yi saɓani akan ta. Hal hiya tufidu at-tab'id aw hiya tufidu al-ilsaq? Waɗansu suka ce ba'un ce da take fa'idantar da at-tab'id. Abinda suke nufi da wannan magana, suna nufin ko ina ka shafa akan ka yayi, ko mun kankantar inda ka shafa akai cikin alwala yayi. Dan haka waɗansu daga cikin fuqaha'u suka ce da mutum zai taɓa ruwa da kan ɗan yatsansa ya shafi gashi ɗaya biyu uku na kansa zuwa abin da ya sama yayi wajen shafar kai, bai sai ya shafi kai gaba ɗayansa. Suka ce dan Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, abin nufi ku shafi wani ɓangare na kanku ba dukan kai gaba ɗaya ba, saboda albawa nan gurin littaba iya. Waɗansu suka ce la, alba'u kuna tufidul ilsaq, ba'u nan gurin tana fa'idatar da al-ilsaq. Abinda ake nufi lalle ne ku shafi duk abin da zai shafi sunan ar-ra'su, duk inda gashi ke fitowa cikin abin da zai ansa sunan ar-ra'su sai ka shafe shi sannan shafa ta yi. Idan mutum zai shafi rabin kansa bai shafi rabin ba bai yi ba, haka in ya shafi sulusi 1/3 shi ma bai yi ba, dole sai ya shafi kai gaba ɗaya domin alba'u tufidul ilsaq. To wannan zancen ko shakka babu shine yafi ƙarfi, don shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke ba da shaida akai. Manzon Allah da ya tashi shafa ya shafi kai gaba ɗaya. Wa arjulakum ila al-ka'bayn, lafazin wa arjulakum ila al-ka'bayn kira'a guda biyu ce, akwai kira'an wa arjulikum ila al-ka'bayn, akwai kuma wa arjulakum ila al-ka'bayn. Shine Imam Shatibi yake cewa wa arjulikum bin nasbi amma ridan ala, wato waɗanda suka karanta arjulakum ila al-ka'bayn shine al-Imam Nafi' da Abdullah bin Amir al-Shami da al-Imam al-Kisa'i da kuma Hafs an Asim ibn Abu Najud al-Kufi. Waɗannan sun suka karanta wa arjulakum. Baqiyatul qurra'i sun ce wa arjulikum ila al-ka'bayn. To ko shakka babu akwai bambanci. Yadda muka samu bambancin wasali za mu samu bambancin ma'ana, sannan kuma hukunci ma zai canja. Wato canji uku za mu samu: canjin wasali, canjin ma'anar aya, sannan canjin mai hukunci. Idan mun ɗauki wa arjulakum kaga mun yi nasaba kenan. Ina fata an fahimta. A nan gurin sai zanto ma'anarta shine lafazin arjul ya zanto ma'tufun ne akan alwujuh, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa arjulakum ila alka'bayn, sannan wamsahu bi ru'usikum. Sai zanto akwai takdimur ta'khir. Ina fata an fahimta. Tunda nasaba ce sai zanto meye hukuncin kafa, wankewa ko shafa? Wankewa. Tunda wa arjulakum ya zanto ma'tufun ne ala fagsilu wujuhakum, kaga nasaba ce, wa aydiyakum sai zanto wa arjulakum ila alka'bayn ma. Ina fata an fahimta. Amma idan mun ɗauki kira'an wa arjulikum ila alka'bayn, to nan ne za mu samu rikici. Da haka sai waɗansu suka ce wannan ya nuna ashe kafa hukuncinta a cikin alwala shine shafarta ake ba wanke ta ake ba. Aka ce menene dalilin ku? Suka ce kira'a ta tabbata mutawatira, an karanta alqur'ani da cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila alka'bayn. Sai suka ce sai zanto arjuli ma'tufun ala madha? Ma'tufun ala ar-ru'us, ar-ra's, war-ra's hukmuhu al-mashu, wa kadhalika ar-rijlayn hukmuhuma al-mashu. Ina fata an fahimta. To wannan shine rikicin da zai haifar. Sai mu ɗauka cewa ashe hukuncin kafa a cikin alwala shine shafa ta ake ko wanke ta ake? Shafa ta ake idan mun ɗauki qira'u arjulikum. In nan mun ɗauki qira'u arjulakum sai zanto wankewa ake. To qira'a guda biyu wadda kowace mutawatira sai zanto kamar riwayar hadisi ce guda biyu, wato kenan akwai ta'arudi yanzu, kamar ka samu cin karo da juna ne tsakanin wani hadisi da wani hadisi, wata aya da wata aya, a ganin ido sun ci karo da juna. Dole ka samu yadda zaka warware matsalar su dai idan ka zo wajen fassara ka zauna lafiya. In ba haka ba ayoyi sun ci karo da juna, kai ya zaka yi kenan? Da wacce zaka yi aiki, wacce zaka jefar? Ba ɗaya ta jefarwa, dole ka yi aiki da su. To shine malaman suka ce abin da ake nufi cikin kira'an wa arjulikum ilal ka'baini, wato ba wai an yi atafi ba ne ba akan lafazin ar-ra'as dan ya zanto hukuncin ar-rijl shine hukuncin ar-ra'as, wato shafa, ba haka ake nufi ba. A'a, lafazin arjuli ya samu nasaba ne lil mujawarati.
Li'annahu jawara al-majrura. Majrurun li'annahu jawara al-majrura. Akwai lokacin da kalma takan samu wasalin kasa ba dan komai ba, dan ta yi maƙwabtaka da kalmar da take da wasalin kasa din, ba dan shine abin da ya kamata a yi mata ba, ba dan shine haƙƙinta da ya kamata a bata ba. Abin da Hausa yake cewa zama da madaukin kanwa shine kawo farin kai. To a nan gurin li'annaha jawarat al-majrur, wato ta yi maƙwabtaka da kalmar da take da jarra, ita ma sai ta samu me? Sai ta samu jarra ke. Ina fata an fahimta. Amma asalin ta ya kamata a ce ne wa arjulakum, amma an ce wa arjulukum li mujawarati ar-ru'us wa ru'us ko majrur, amma hukuncin su ba ɗaya ba ne ba. Ina fata an fahimta. Ya rage kace akwai wannan a cikin larabci ko babu? Masu nahawu su yi ko kasi ba dai Qur'ani ya sauka da shi ba, tunda Qur'ani ya sauka da shi ai shikenan. Amma akan nemi shaida ta nahawu wani lokaci lil isti'nas, dan mutum ya sami natsuwa cewa hakan bai saba grammar na larabci ba, bai saba ka'ida ta larabci sananniya a wajen malamai ba. Waɗansu sun yi inkarin kira'ar, amma kira'a ce tabbatacciya, ko kuma sun yi inkarin al-kasr ko al-jarr bil mujawarati, amma ka'ida ce sananniya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuzun, a qira'ar Nafi shi kadai. A wata qira'ar bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin. Ina fata an fahimta. Idan mun ɗauki qira'ar mahfuzun ba mu da matsala, sai zanto na'at ne na wato qur'an. Mun ɗauki mahfuzun ba mu da matsala, sai zanto na'at ne na wato ainihin qur'anun. Bal huwa qur'anun mahfuzun fi lawhin, qur'anun majidun mahfuzun fi lawhin, haka take. Amma idan mun ɗauki qira'ar lawhin mahfuzin, to menene abin tsarewa din? Qur'anin ne tsararre ko lawhin ne tsararre? Alqur'ani ne tsararre, tunda Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, idan fa huwa mahfuz, nahnu hafizun wa huwa mahfuz. Ina ba za mu fahimta. To a nan gurin sai suka ce an ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin, mahfuzin ɗin nan daidai take da mahfuzun, amma a nan gurin kusura fi hadhihi alqira'ati lil mujawara, li'annahu jawara al majrura, tunda lawhin majrur ne, mahfuzin ma sai zanto majrurun bil mujawara, amma asalin hukuncin sa na'at ne na majidun, qur'anun majidun mahfuzun fi lawhin. Ina fatan ku. Yursalu alaykuma shuwazun min nar, kaga min narin wa nuhasin fala tantasiran. Akwai kuma yursalu alaykuma shuwazun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Idan ka ɗauki qira'ar shuwazun min narin wa nuhasun, sai zanto nuhasun ma'tufun ne akan me? Akan shuwazun. Yursalu alaykuma shuwazun min narin wa yursalu alaykuma nuhasun fala tantasiran kenan. Amma idan ka ɗauki qira'ar yursalu alaykuma shuwazun min narin wa nuhasin fala tantasiran, nuhasin din ne sai zanto menene? Kusura lil mujawara, li'annahu jawara an-nara wan naru majrur, shi ma sai zanto majrur. Shuwazun min narin wa nuhasin li mujawaratihi lil majrur. Ina fata mun fahimta. Wa hurun 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Hurun 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun, wannan kira'ar baka da matsala da ita. Amma ta ɗauki kira'ar Hamza wal Kisa'i wa hurin inin ka amsalil lu'lu'il maknun bil jarri, saboda suka ce yayi mujawara ne da abin da yake majrur, bi akwabin kaga majrur ne bil ba, wa abarika wa ka'asin min ma'in la yusaddauna anha wa la yuzafun wa fakihatin dina bin bi akwabin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun, sai zanto wa hurin inin lil mujawara majrur ne bil mujawara. To saboda kaga baka da matsala nan. Duk amfanin wannan warwara shine saboda kar wani zo ya kafa ma hujja da qira'ar famsahu wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, ya ce hukuncin kafa shafa. Dan yan shi'a haka suka kafa. Yan shi'a ba sa wanke kafa cikin alwala, shafa kawai suke. Kuma daga cikin hujjojin su wannan qira'a, shi yasa na tsawaita wajen taujihin ta da kawo misalai cikin alqur'ani. Wai Imrul Qais ce wa dhalla tuhatul lahmi ma bayna mundijin safifa shiwa'in aw qadirin mu'ajjali. Kaga Safifa shiwa'in aw qadirin, da sai a ce aw qadiran, domin qadiran ɗin nan ma'tufun ala safifa wa safifa maf'ulun wa amiluhu ismul fa'il shine munzijin. Amma kaga sai ce wa zalla tuhatul lahmi ma baina munzijin safifa shiwa'in aw qadirin, amma da ya ce aw qadiran mu'ajjala, to kaga baitin waƙa zai kare aw qadirin mu'ajjali. Kaga ni safifa shiwa'in aw qadirin, qadirin din sai zanto majrurun bil mujawara li'annahu jawara shiwa'in wa shiwa'in majrurun bil idafati li'annahu mudafun ilayhi. Ya fito fili ko bai fito ba? Ubangiji ta ala ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Idan ku kun kasance wato ainihin kuna cikin janaba, to shikenan fatahharu, to sai ku yi tsarki. Abinda ake nufi da tsarki a nan sai ku yi wanka. Wa in kuntum marda aw ala safarin, amma in kun kasance marasa lafiya ko kuna tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗaya daga cikin ku ya je bayan gida, aw lamastum nisaa, ko kuma kuka yi jima'i da mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba, fa tayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku yi taimama da wuri wanda yake mai tsarki, wuri kyakkyawa. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi fuskokinku wa aydikum da kuma hannayenku minhu da wannan wurin. Ubangiji ta'ala ce ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min haraj. Ubangiji ta'ala baya son ya sanya muku kunci cikin addinin ku, walakin yuridu li yutahhirakum. Ubangiji ta'ala yana so ne ya tsarkake ku, wa liyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun, dan ya cika ni'imarsa a gare ku domin ku zanto masu godiya a gare shi. Tun jiya mun riga mun faɗa cewa ayar ta yi magana akan al'amura guda uku: alwala da wankan janaba da taimama. An fahimta ko? Cikin alwala ta fahimci waɗansu al'amura, waɗansu al'amura ta yi shiru bata ambace su ba. Ta ambaci wanke fuska da wanke hannu zuwa gwiwar hannu da shafar kai da wanke kafa. Wannan kawai ta faɗa, ba ta yi maganar kurkurar baki da shakar ruwa da fyacewa ba. Wannan sai mutum ya koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba ta yi maganar niyya ba, wannan sai mutum ya koma cikin hadisi inna wal amalu bin niyyati wa inna likulli imrin ma nawa. Sannan ba ta yi maganar shafan kunne ba, shi ma ko dai mu ce sai mun koma cikin hadisi, ko mu ce lokacin da aka ce wamsahu bi ru'usikum, shafar kai ya shafi shafar kunne. Tunda manzo Allah ce al-udhunani min ar-ra'si, wato kunnuwa guda biyu ɓangare ne na kai. Abin nufi yadda ake shafa kai haka ma kunne shafa shi ake. Ruwan da aka shafa kai da shi da wannan ragowar ruwan kuma ake shafa kunne, ba sai an yi tajdidul ma'i lahum ba. Kaga wannan shi kana an fahimce shi a cikin nan gurin. Ma'ana duk abin da dai baka samu ba a nan gurin to ya zo cikin hadisi, sai ka koma cikin hadisi idan ka kammala alwalarka. Haka abin da ya shafi wanka kawai cewa in kuntum junuban fatahharu, ku yi wanka, amma bai faɗi ya za ku yi wankan ba. Wanda wankan janaba a hakikanin sa abubuwa ne kamar haka. Abu na farko niyya, abu na biyu yin tsarki. Ko da yake niyya ana yin ta ne daidai lokacin da za a yi tsarki. Tsarki din shine lokacin da mutum zai wanke gabansa, a daidai lokacin mutum zai kulla niyya. Wannan shine abu na farko. Kuma niyyar nan a zuci kawai ake, ba a furta ta da baka. Daga nan gurin bayan mutum ya yi niyya lokacin da yake yin tsarki ya kammala tsarki, to sai ya yi alwala irin alwalar da yake in zai sallah. Yadda dai kasan ake yin alwala in za a yi sallah, haka za ka yi alwala. Babu abin da za ka rage sai wankin kafa. Da ka zo wajen wankin kafa sai ka ƙyale, ba za ka wanke ba. Kayi abu na biyu kenan. Daga nan sai ka tsoma ruwa, sai ka tsoma hannunka cikin ruwa, sai ka ɗago hannun haka, sai ka murza kanka. Duk ka sassa yatsunka cikin gashinka, ko ki sassa yatsunki cikin gashin, ki murza kanki. Daga nan gurin sai ki ɗebo ruwa ɗin sai ka zuba a kanka, ko ka ɗebo ruwa ka zuba a kanka. Mutum zai ɗauko cikin tafin hannu guda ɗaya ne kaɗai ya sa a kai, sai ya mummurza kansa ya tabbatar ko ina ya shiga. Sannan ya sake ɗebo na biyu ya zuba ya tabbatar ya shiga. Sannan ya ɗebo na uku ya zuba ya tabbatar ya shiga. Shikenan ya riga ya gama wankin kai. Daga nan sai ya ɗebi ruwa sai ya zuba a dukkan jikinsa, ya fara da tsagin dama sannan ɓangaren hagu, ya tabbatar ko ina ruwa ya taɓa. Ba lalle ba ne ya zanto ko ina ka cuɗa, a'a ya zanto ko ina ruwa ya kai, sawa'un ka cuɗa baka cuɗa ba ruwa ya kai, dan cuɗawar ba wajibi bace ba. To daga nan gurin idan ka wanke ko ina a jikinka ba abin da ya rage sai kafafunka ƙarashin alwala, sai ka zo ka ƙarasa wannan, shikenan ka riga ka gama wanka ko kin gama wanka. Idan wankan janaba ne haka mutum zai, in wankan biki ne haka zaki, in wankan haila ne ma haka zaki. Bambancin su shine kawai wajen niyya. Wajen wankan janaba mutum yayi niyyar wankan janaba, wajen haila mutum ya mace ta yi niyyar haila, in biki ne ta yi niyyar biki, amma dai sifar duk iri ɗaya ce. Ina fata mun fahimta. To saboda haka wannan shine wanka a taƙaice. Nan gurin an ambace shi fattaharu a jumlace, amma can cikin hadisi shine aka yalwata magana makamancin abin da na faɗa. Wannan duk bayanin sa ya gabata a bara, shi yasa bana so in maimaita duk abin da na faɗa.
Saboda duk wanda yake son karin bayani sai koma ayar ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna cikin suratul nisa a bara in ba ku manta ba. Daga nan gurin famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai aka ce famsahu bi wato taimama ke, zaka shafi fuska, zaka shafi hannu. To wanne zaka fara shafa? Ubangiji ta Allah ce famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokin ku, sannan sai ce me wa aydikum, da hannayenku. Amma kuma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi, idan ka tashi yin taimama inna ma yakfika an tafa'ala bi yadayka hakaza wa hakaza, ma'ana ya nuna masa ya fara shafar hannu sannan sai ya shafa fuska. Wancan hadisi an yi amfani da summa, wato ka shafi hannunka summa msaha biha wajhak, sannan ka shafi fuskarka, wato sai nuna summa tufidu tarahi wa tartib. Amma a nan gurin wamsahu menene famsahu bi wujuhikum wa aydikum, an yi amfani da alwawu, wanda alwawu tadullu ala mutlaq aljam'i la tadullu ala tartib. Wato dai idan mun bi ta wancan hadisi sai mutum ya fara shafar hannayensa a cikin taimama sannan sai ya shafi fuskar. Ina fata an fahimta. To a nan gurin sai wata matsala kuma, idan an ce sai ka fara shafar hannayenka sannan ka shafi fuskarka, to shikenan sai ka fara shafar fuska kafin ka shafa hannu, alwala ta taimama ta yi ko ba ta yi ba? Taimamar ka ta yi, bisa ga zance mafi inganci taimamar ka ta yi. Mustahabi ne ka fara hannun sannan fuska, amma idan ka fara da fuska sannan hannu ta yi. Sannan idan mutum ya yi taimama zai iya yin farilla guda biyu da ita ko farilla ɗaya kawai? Zai iya yin farilla ko goma da ita. Ina fata an fahimta. Sannan zaka iya yin taimama daga gida ka tafi masallaci sallah, ko kuma dole sai ka zo masallaci sannan ka yi taimamar ka yi ka sallah? Zaka iya yin taimamar ka daga gida ka zo masallaci sallah. Ina fata an fahimta. Zaka iya taimama daga gida ka zo masallaci sallah. Duk wannan wato yana daga cikin abubuwa waɗanda suke sahihai, malamai sun yi magana akan su. In akwai wani abin da ya rage a cikin ayar wanda ya kamata in ƙara faɗakarwa a kai, abu guda biyu ne kacal, saboda kar mu tsaya a kanta, ba ita kadai ce aya ba, za mu ci gaba da sauran ayoyin, ko ba fiqh muke ba tafsiri muke, ko ba haka ba. Abu na farko, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. A nan gurin min ɗin nan min ce tabaidiyya ko ta min ce? Domin min tana zama tabaidiyya, akwai kuma min libtida'il ghaya. Idan mun ce min ce tabaidiyya, lokacin da mutum ya zo taimama dole sai hannunsa ya taɓa wurin da yake ƙasa ne sannan ya taimama. Inda zai samu dutse wanda babu ƙasa a kansa ya yi taimama, ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba a bisa ga wannan zancen da ya ce min a nan tufidu tabi'id. Masu wannan zancen suka ce taimama dole tana buƙatar sai inda in ka dafa wurin da ka dafa ka yi taimamar, to ya kasance wani abu ya makale a jikin hannunka na ƙasa ko kura sannan ka yi taimamar ta yi. Amma idan ka shafa dutse wanda yake ba komai a jikinsa, ba ƙasa ba kura, to ba ta yi ba. Ina fata an fahimta. Amma waɗansu malamai suka ce min a nan ba ta ba'iziyya ba ce ba libtida'il ghaya. Idan mun ce min ce libtida'il ghaya, kaga babu mun ce tsakanin in shafi kasa da kuma in shafi dutse. Dutsen nan akwai kura a kansa, ko yanzu yanzu nan aka yi ruwa, ruwa ya wanke dukkan kurar da ke kan dutsen nan, zo na taba ne ya taimaka, kaga dai ba abin da zan samu a jiki, kawai dai na taba dutse. Amma abin da aka bautar da ni in yi shine dutsen nan akan kasa yake, na shafe shi na yi taimama, shikenan tayi. Ba lalle ba ne sai wani abu ya makale a jikin hannuna na datti ko kura. Kuma za mu ƙara fahimtar haka a cikin taimama. Wanzan Allah ya nuna idan ka dafa hannunka, idan ka dafa hannun sai ka yi ne, sai ka bushe hannun. Wannan yanzu ba ƙasar ake buƙata, da ƙasar ake buƙata da ba ta ake ka ɗebo ƙasar ma gaba ɗaya, amma ba ita ake buƙata. Ina fata an fahimta. Sannan kuma wani abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Idan mun ɗauki kira'ar bi ru'usikum wa arjulikum, kun ji abin da nace. Bi ru'usikum wa arjulakum, kun ji abin da nace. Amma ko waɗansu malamai da suka yi taujihi mai kyau, daga cikin su ina ga akwai al-Imam Ibn Kathir, cewa kira'ar guda biyu wamsahu bi ru'usikum in ta nuna kafa za a shafa, to ana nufin shafar kafa din lokacin da ka sa hufi. Kira'ar wa arjulakum in ta nuna wanke kafa, to ana nufin wanke kafa lokacin da babu huffi a kafar. Kaga kira'ar guda biyu ta tabbatar da mai hukunci guda biyu, ta shafar da hukuncin almasu alal khuffayn da kuma mai alghasl. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan taujihi ne mai kyau ko shakka babu, kuma yana da goyon bayan hadisai daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Ubangiji ce wadkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah akan ku, wa mithaqahu, da kuma alkawalinsa, allazi wathaqakum bihi, wanda ya kulla tsakanin shi da ku na cewa za ku bauta masa shi kadai ba tare da kun sa masa kishiya ba. Iz qultum sami'na wa ata'na, yayin da ku din kuma kuka ce sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma za mu yi biyayya. Wattaqullah, ku tsoraci Allah, inna Allah alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne dangane da abin da kirazan mutane suka kunsa, ma'ana ya san abin da ke cikin zukatan mutane kuma zai musu hisabi a kai ranar tashin kiyama.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku zanto tsayayyu wajen gudanar da amanar da ke hannunku lillahi dan Allah. Sawa'un amana ce ta mulki na jiha, mulki na ƙasa, mulki na karamar hukuma, mulki na wata masarauta ko na wata gunduma, ko mulkin gidanka tsakaninka da matanka da 'ya'yanka, ko mulki a ma'aikatar da kake kana da wani ɓangare na zartaswa. Shine ma'anar kunu qawwamina, ku zanto tsayayyu wajen sauke nauyin da aka ɗora muku, wajen sauke amana da ke kanku daidai ba tare da kun ci ba, lillahi dan Allah. Shuhada bil qist, sannan kuma kuna yin shaida tare da yin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada kin waɗansu mutane ya hana ku yi musu adalci. Matukar kuna kin mutane, kada kiyayyen nan ta ɗauke ku wajen sa ku yin adalci. Na'a, ka yi masa adalci shine daidai. Kamar yadda na faɗa a daidai wancan ayar, abin da ake nufi da adalci shine sanya abu inda ya dace. Kowane irin abu a sanya shi inda ya dace. Wannan yana daga cikin nauyin da yake wuyan kan kowane shugaba. Yayin da zaka ɗora wani a wata ma'aikata, ya zanto dacewa da cancanta da karatu da ƙwarewar aiki ce ta sa ka kai shi wannan wajen, ko ya goyi bayan jam'iyyarka ko bai goyi bayan jam'iyyarka ba. Yayin da zaka cirewa ne, ya zanto rashin sanin aiki, rashin sanin makamar aiki, cin amana ta sa ka cire shi, ba wai dan kasancewarsa dan opposition ba, ba wai dan kasancewarsa dan wani abu kaza ba. Wannan shine adalci, sanya abu inda ya dace. Duk abin da ba sa ba inda ya dace, babu yadda za a yi daidai. Babu yadda za a yi ka kawo baturan gona ka kai shi asibiti ka ce shi zai kula da marasa lafiya, sannan ka ce za a zauna lafiya. Babu yadda za ka ɗauki likita ka kai shi zanto baturan gona ka ce za a zauna lafiya. Babu yadda za ka ɗauko medical doctor ka zo ka ce shine zai kula da tsarin birane da gine-gine yadda injiniyoyi suke yi, ka ce za a zauna lafiya. Kowane irin abu sai ka sa shi inda ya dace, kuma kowane irin mutum za a ba shi amanar jama'a ne saboda aikinsa, saboda sanin ya kamata, saboda kwarewarsa, sawa'un yana cikin jam'iyyar da ta ci zaɓe ko baya cikin jam'iyyar da ta ci zaɓe. Wannan shine ka'ida wadda da ita ne sama da ƙasa suka zauna da gindinsu. Ba dan wannan ka'idar ba da sama da ƙasa sun rushe, da ƙasar ta zaizaye, da saman ta rufto ta faɗo. Adalci. Ina fata an fahimta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada kin waɗansu mutane ya hana ku yi adalci. Allah ce i'dilu, ku yi adalcin nan, huwa aqrabu littaqwa, shine ke kusantar da bawa zuwa ga takawa. Takawa shine samun karo, samun katanga da za ta tsare mutum daga azabar Allah, daga fushin Allah. In dai mutum yana yin adalci, to yana ƙara matsawa kusa da garu ko katanga ta takawa, wanda zai samu karo tsakanin shi da fushin Allah ko tsakanin shi da azabar Allah. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala shine mai ba da labarin abin da kuke aikata. Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihat. Ubangiji yayi alkawali ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara ta musamman, suna da lada wanda yake mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce kuma suka kare ta ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan kam su ne ma'abuta azaba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Lafazin ni'ima duk da cewa guda ɗaya ne amma ismul jins ne wanda udifa ila al-ma'rifa. Ismul jins idan an yi idafan zuwa ga ma'arifa ya dullu alal jam'i kenan. Wato ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Iz hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, yayin da waɗansu mutane suka sanya himma wajen su shimfiɗa hannayensu akan ku, su cutar da ku, su yi muku ta'addanci, su yi muku ba daidai ba. Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Ubangiji ta'ala ya kame hannayensu ga barin ku, ba su ci nasara ba, ya ba ku tsaro, ya ba ku kariya. Wattaqullah, ku tsoraci Allah, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mu'mini za su dogara. Malamai sun tattauna dangane da wannan aya, da wa take lokacin da take faɗin wannan magana, ko me take hikaito mana, ko menene kissar saukarta. Suka yi maganganu da dama, amma mafiya shahara ga su guda biyu. Magana ta farko suka ce wannan aya tana magana ne dangane da abin da ya faru daga Yahudawan Banu Nazir. Yahudawan Banu Nazir Yahudawa ne da suke maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Madina. Ba wai maƙwabtaka na ga gida da gida ba, a'a, suna bayan garin Madina, unguwar su take. To kuma sai suka yi yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah cewa ba zai taimaka a yaƙe su ba, su ma kar su taimaka a yaƙe shi. Ba zai yaƙe su ba, su ma kar su yaƙe shi. Aka yi wannan zaman yarjejeniya bisa ga haka. Wato kaga a nan gurin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga unguwarsu zai je yana da aminci saboda wannan yarjejeniyar. Su ma cikin su duk wanda ya shigo Madina zai je yana da aminci, za a tsare jininsa ko dukiyarsa saboda wannan yarjejeniya. Me zai faru? Sai wata hatsaniya ta faru, wata magana diyya ta zo, sai manzon Allah ya je wajen su dan saboda magana akan batun diyya na wani mutum da aka kashe ko waɗansu mutane guda biyu yan kabilar Banu Kilab da aka kashe. Lokacin da ya je ya zauna da manyan su ana tattaunawa da shi ƙarƙashin wani soro ko gindin wani soro, ana tattaunawa da shi akan batun diyya, sai ɗaya daga cikin su ya ja sauran dangin su gefe guda, ya ce ga dama fa wadda kuke da ita, wadda ko da kuɗi ba za ku sake samun ta ba nan gaba. Gashi ya zo cikin ku shi kadai, gashi a zauna a ƙarƙashin soro, a samu wani mai ƙarfin hali mana ya hau sama ya ɗauki katon dutsen nika ya sako mishi aka, idan ya so mu kashe shi mu huta, shi kenan mun huta. Sai dan ya jefa masa wannan wasu to suna wannan tunanin su yi ko kasi yi, su yi ko kasi yi, tuni sai Ubangiji subhanahu wataala ya turo da mala'ika Jibril ya bai manzo Allah labarin ga abin da suke kulla. Manzo Allah na jin labari ko neman izinin su bai ba sai tashi, sai ya nufo Madina. Sahabbai ma ba su yi aune ba sai ga manzo Allah gaban su, suka biyo shi a sukwane, me ya faru? Sai manzo Allah ya labarta musu abin da ya faru. To kaga a nan gurin sun ci sun keta wato hurumin alkawali na zaman lafiya kenan tsakanin su. To daga nan gurin sai aka nemi manzo Allah cewa ya yake su. To wannan ta sa aka yake su, aka fatattake su, aka kore su daga nan inda su. Kamar yadda ayoyi suka nuna wato ainihin cikin suratul hashr, wallazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, su ne banu nadir, min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum wusuluhum min Allah. To wannan abu da suka kulla na sun so su zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ta'addanci, Allah ya sanar da shi. Sun tsaya suna yaushe za mu yi, waye zai yi, suna wannan shawarwarin, Allah ya kame hannunsu kenan. Har ya sanar da annabi, har annabi ya bar wajen kafin su gama yanke shawara. Ina ba za mu fahimta. Shine Allah ke cewa uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Idza hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, Yayin da waɗansu mutane suka so su shimfiɗa hannunsu akan ku, ma'ana su yi muku ta'addanci, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu, ba su samu daman yi ba. Waɗansu malamai suka ce da wannan ake. Magana ta biyu, akwai hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, haka Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito cikin littafin sa Al-Musannaf. An dawo daga wajen wani yaki da rana, an yada zango a wani waje babu inuwa da yawa, dan cikin sahara ake, sai aka samu wata yar inuwa karama, sai sahabbai suka ce ma barwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, sai suka bar masa wannan, su kuma dai sai suka rarrabu, can mutum biyu, can mutum uku, haka suka rarrabu daban-daban. Manzo Allah ya kwanta yana barci, ya rataye takobinsa a jikin wannan itaciyar, sai kawai ga wani mutumin karkara ya zo ya zare takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zarewa, manzon Allah kuma na farka daga barci, ya ce da manzon Allah, man yamna'uka minni, waye sai ƙwace ka daga hannuna a yau? Manzon Allah ya ce Allah. Allah ne sai ƙwace ni daga hannunka. Daga nan wurin sai karkarwa kawai. Akwai riwaya da take sai takobin ta faɗi, manzon Allah ya ɗauka. Wannan karakan takobin ta faɗi, manzon Allah ya ɗauka, kuma shi ya ce masa kai kuma wa zai ƙwace ka? Wannan karakan da'ifi ne, bai tabbata ta fuskar riwaya. Amma takobin ta faɗi, ya kasa sarawa, ya rasa yadda zai yi. Manzon Allah ya shi bai tafi ba, shi bai gudu ba, ya tsorata, Allah ya sa tsoro a cikin zuciyarsa, har sai da manzon Allah ya ce zauna, ya zauna. Sai manzon Allah ya kira wasu, ina Abubakar? Ba da sahabbai suka taru, manzo Allah ya labarta musu ga abin da wannan mutumin ya zo yanzu yanzu ne. To shine a nan gurin idza hamma qauman an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A cikin dukan kisoshin guda biyu dai an so aiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta'addanci ne. To amma a ciki sai Allah ke cewa an so ayi muku ta'addanci, domin idan aka yi wa Annabi illa, ai an yi wa dukkan al'umma ne gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya jingina abin zuwa gare mu mu gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mu'mini za su dogara. Sallacin.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji ce walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, hakika Allah ya riki alkawalin banu Isra'ilawa, wa ba'athna minhum 12 naqiba, mun aiko musu wato jakadu ko shugabanni da suke a matsayin wakilai na ƙananan kabilun cikin su har mutum 12. Wato mun tura su tare da Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutum 12 cikin al-asba, domin kun san zurriyar gidan Yaqub mutum 12 ne. To kowane ɗaya daga cikin su yana matsayin kabila ce mai zaman kanta daga cikin kabilu na Banu Isra'il. Da Allah ce wa qatta'nahum musnata ashrata asbatan umama, wato mun kasa su har al'umma ɗaya har gida 12. To kowace al'umma akwai mutum ɗaya. Lokacin da Annabi Musa ya so yi magana da su, baya kiran mitin gaba ɗaya haka, dan ba yadda aka kira general meeting na Borno State ka ce ga wani abu da gwamnati za ta yi, ko ba haka ba, sai dai kowace karamar hukuma sai a manya zo, ko sarki ba zai kira kowa da kowa ba a ƙasar, sai dai kowace gunduma da kowane district idan zanto wannan head din da yake wannan district din ya zo. To shine ba asna minhum 12 naqiba, mutum 12 ke wakiltar su. Suka zo, Annabi Musa ya tattauna da su, ya ce to shikenan, an umarce mu tafi Baitul Maqdis, mu je mu yaki mutanen da suke ciki, mu tsayar da shari'ar Allah a wajen, mu yi aiki da ita. Saboda haka ko mutanen nan 12 ko ne wakilai na da zan tura ku je ku yi mun leƙen asiri me ke gudana a Baitul Maqdis. Su waɗancan mutanen da ke wajen Kana'aniyun ko su wane ne ko aljabbarun, yaya suke, ya yanayin jikin su yake, ya shirin su yake, ya ƙarfin su yake, ya rashin ƙarfin su yake, ya sojojin su, yaushe suke bacci, yaushe ne ba sa bacci, me suke so, me ba sa so. Ku je duk ku taro waɗannan bayanan ku kawo.
Saboda idan kana son ka yaƙi abokin adawar ka, sai ka san irin kimtsin shi, kai sai ka san kai kuma wani shiri zaka yi. Waɗannan su ne mutum 12. Naqib wato ana nufin wakili ko shugaba. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, daga annaqabu ne ko annuqubu a cikin larabci. Idan an ce annaqabu a cikin larabci, hanya wadda take bi tsakankanin duwatsu, domin sai in ka bi ta ne za ga me ke kan wannan dutse, me ke wancan kwazazzabo, me ke wancan gangara. Da haka shugaba an ce masa annaqibu li'annahu yunaqibu an ahwali bani qaumi, dan yana bibitar halayen mutanen sai san me ake ciki. Irin yadda idan ka bi wancan hanya ta cikin kwazazzabo da duwatsu zaka gano me ke ciki. To daga nan aka samu annaqib. Ina fatan kun fahimta. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, muka zabi muka kafa wakilai mutum 12 wanda da su Annabi Musa alaihi salam yake yin mu'amala a madadin sauran. Wa qala Allah inni ma'akum, Ubangiji ta'ala ya ce ni ina tare da ku. La in aqamtumus salata, idan har kuka tsayar da sallah yadda take, wa ataytumuz zakata, kuma kuka bayar da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka karfafe su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kuka baiwa Allah bashi kyakkyawan bashi, kuka bashi rance kyakkyawan rance, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, lalle zan kankare muku kurakuranku, wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta. Faman kafara ba'da zalika minkum, wanda duk ya kafirce bayan haka daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bace wa tsakiyar hanya, ya bace wa tafarki wanda yake madaidaici. Ma'ana alƙawarin da Allah ya tsakanin shi da banu Isra'ila kila yake na farko iqamatu salati, wato tsayar da sallah. Na biyu ita'uz zakati, bayar da zakka. Na uku al-imanu bir rusul, wato imani da manzanni gaba ɗaya. Sannan na huɗu ta'aziruhum wa tawqiruhum, girmama manzannin da ba su kwarin gwiwa. Sannan kuma abu na biyar ikradullahi ta'ala qardan hasana, baiwa Allah kyakkyawar ran. Al'amura guda biyar ya alƙawari tsakanin su. Kamar yadda wannan aya ta bayani. A cikin suratul Baqara kuma abin da Allah ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atu zakata. Kaga ababe guda nawa can? Guda takwas. Waɗansu daga cikin na can sun maimaita a nan gurin, waɗansu a can ko ba ambace su a nan ba. Idan dai ka haɗa waɗannan su ne alƙawarulluka. Wato ainihin Ubangiji ta ala ce musu haka. Wannan shine alƙawarin. In kun yi wannan, shi kuma Ubangiji zai muku wannan. Shine law kaffiran da ankum sayyi'ati wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ya kankare musu kurakuran su da suka yi a baya, sannan ya shigar da su aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin ta. Amma ce dukkan wanda ya kafirce bai ba, faqad dalla sawa sabil, hakika ya bace wa tsakiyar hanya. A nan gurin mu lura da aya, wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Akhadha Allahu, kaga ana ba da labari dangane da abin da yake al-ghaib. Amma wa ba'athna minhum 12 naqiba, za ka koma kuma zamirul mutakallim kenan. Wa qala Allah inni ma'akum, sai kuma aka sake kuma zamir al-ghaib. La in aqamtumus salata, a kuma zamirul mutakallim kenan. Wato ku duba Qur'ani shine tasriful ayat. Da Allah ce wa kazalika nusarriful ayat. Wato haka muke sarrafa ayoyi, mu kawo zance mu canja jumla, mu kawo wani zancen saboda azancin magana, saboda balaga ta alqur'ani ne. Wato sai ana ba da labarin kamar wanda baya nan, Allah ya ce, sai kuma ya ce na ce musu, sai kuma ya ce Allah ya ce na ce musu. Shine Allah kuma shine wanda ya ce din, subhanahu wa ta'ala. Amma ke caccanja magana dan salon magana. Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka, labari ko mun tsawon sa, in dai mai ba da labari din ya karkasa shi zuwa wannan kasan, to mai saurare ba zai gaji ba. Amma ko mai gajartar labari, in mai ba da labarin ya tafiyar da shi a tsari ɗaya, sai mai saurare ya gaji. Ina fata an fahimta. A ranar wurin na tashi zan tafi Kano da safe, na je na shiga tasha, na shiga mota, daga nan wurin na tsaya a Damaturu, daga nan na yi kaza, daga nan na tsaya a Fatasko. Kana na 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 sai mutane suka jin saurare saboda na na din ta yi yawa. Amma na tashi a nan gurin sai muka shiga mota mu bakwai, da muka je can sai biyar suka sauka, sai muka karasa waje kaza, da aka je wuri kaza sai na yi kaza, daga nan sai na gama da wani sai ya ce kaza, daga nan kaga sai ya zanto ka caccanja labarin. Ina fata muku abin da alqur'ani kenan, tasriful ayat. Mai magana in zai magana cikin mutane in baya irin wannan sai a gaji da shi. Can gurin kana ta magana kai kana ganin kana faɗin fa'ida, mutane kuma suna ta hamma saboda sun gaji. Amma idan kana sarrafa zance zuwa wannan kashi kashi din, tun lokacin da kake yi sai ka ji kowa maitar jin labarinsa har yanzu baka kosar masa da ita ba.
Saboda ka iya dabarar ka shigar masa, ka iya ka zuga shi yadda zai ji labari, ka motsa kishin san labari a zuciyarsa. To wannan sai alqur'ani mai girma, sai kuma wanda yake ladabtuwa da abin da alqur'ani ya ce. Allah ce.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji ce fa bima naqadihim mithaqa, saboda yadda suke saba alƙawalin da aka yi da su, su Yahudawa ko su banu Isra'il, la'annahu, sai muka la'ance su. Abinda ake nufi da la'anta, ma'ana sai muka kore su daga rahamar Ubangiji. Waja'alna qulubahum qasiyatan, muka sanya zukatansu suka zanto kekasassu, busassun zukata, babu taushi ta tare su, alkhairi baya iya shiga cikin su. A wata kira'a waja'alna qulubahum qasiyatan yu'arrifuna al-kalima, wato sai muka sanya zukatan zakiyatan bi ghairi nafs, ko kuma qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs. Kaga zakiya zakiya, aliya aliya, qasiya qasiya, da dai ma'anarsa. Ina fata an fahimta. Ɗaya daga cikin ala wazn fa'il, ɗaya daga cikin ala wazn fa'il. Akan ce fa'il fa'il, kamar rahim rahim, duk dai ma'anarsa. Waja'alna qulubahum qasiyatan, muka sanya zukatansu suka zanto da kaushi ko da tauri ta yadda alkhairi baya isa ce. Shine Allah ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalik wa hiya kal hijarati aw ashaddu qasra. Wato zukatan ku Yahudawa sun kekashe, sun zanto kamar dutse, kai har sun fi dutse kekashewa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kaga zukatan sun fi dutse kekashewa. Shine wajen Allah qulubuhum qasiyatan yuharrifuna al-kalima, suna caccanja zance daga inda yake. A ce kaza sai su ce kaza. Ubangiji ta ala ce qulu hitta, sai suka ce yamta. Kaga wannan tahriful kalim ne. Dama tahriful kalim imma bi ziyada aw bi nuqsan, mutum yayi kari a cikin zance ko ya rage ta yadda ma'ana za ta canja. To wannan ya riga ya zama tahriful kalim ke. Al-kalim a nan su ne hukunce hukuncen Allah da ya sauka cikin at-taura, su ne al-kalim, jam'in kalima. Wato wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Duk lokacin da aka ce kalimatullahi ko kalimatu rabbik, galibi ana nufin zancen Allah ko ana nufin hukunci cikin hukunce hukuncen Allah. Yu'arrifuna al-kalima, kace suna canja zancen Ubangiji, ya ce kaza su kuma su fassara da wani abu na daban. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al-kitab wa ma huwa min al-kitab. Ma'ana sun saka karkatar da harshen su, suna ƙara kalmar da babu cikin zancen Allah ko su rage kalmar da yake akwai dan dai ta bayar da wata ma'ana wadda za ta dace da son zuciyarsu. Shine yu'arrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu hazzan mimma zukiru bihi. Sun bar wani rabo na abin da aka musu wa'azi da shi, sun bar shi ba su yi aiki da shi ba. An-nisyan a nan bi ma'ana at-tark, saboda an-nisyan a cikin alqur'ani yana zuwa da ma'anar mantuwa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, la yadullu rabbi wa la yansa. An-nisyan a nan bi ma'ana mantuwa, amma an-nisyan kuma da ma'anar tark shi ma yana zuwa cikin alqur'ani ne. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. An fahimta ko? Wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih. Bayan ya ce kazalika atarka ayatuna fa nasitaha ay fa taraktaha, wa kazalika al-yawma tunsa ay wa kazalika al-yawma tutraku fil azab. Ma'ana an-nisyan bi ma'ana at-tark. Nasu hazzan mimma zukiru bihi, yani taraku hazzan mimma zukiru bihi wa lam ya'malu bihi. Sun bar wani kaso na abin da aka yi musu wa'azi da shi ba su yi aiki da shi ba. Allah ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana leken kha'inatin minhum, ha'inci a tattare da su, illa qalilan minhum, sai yan kadan din cikin su. Lafazin kha'ina kaga ismul fa'il ne, amma ma'anarsa al-masdar al-khiyana. Akan ce al-kha'ina ana nufin al-khiyana, kamar yadda ana cewa al-kadhiba ana nufin al-kadhibu ko al-kizbatu. Da Allah ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, ay laysa liwaqa'atiha kadhibun.
Akan ce allaghiya ana nufin allagaw, la tasma'u fiha laghiya ay la tasma'u fiha lahwan, kamar da ce la tasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salama salama. Kaga allahu masdar din kenan, allaghiya ismul fa'il ne bi ma'ana masdar, saboda haka al-khiyana masdar din kenan, al-kha'ina ismul fa'il ne bi ma'ana al-masdar. Shine wala tazalu tattalu ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana ta ganin ha'inci a tattare da su. Waɗansu malaman suka ce a'a, kha'ina a nan gurin na'at ne, man'ut dan an shafe shi yadda zancen yake, wala tazalu tattali'u ala firqatin kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana ganin adadin maha'inta a cikin su, ƙungiyar maha'inta a cikin su, tawagar maciya amana cikin su. Haka Yahudawa suke, ba za ka gushe ba kana ganin haka har kiyama ta tsaya. Dan Allah kaga dole na ba da labarin Yahudawa ne, maha'inta ne, maciya amana ne, da alƙawarin da kuka yi ba za su tsare maka wannan alƙawarin ba, sabawa za su. Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, ba yanda za su tsare ma wannan alƙawari illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su, ɗaya cikin 100 kila ya tsare alƙawari, 99 kuma su saba. Fa'fu anhum, yi musu abuwa, wasfah, kuma ka kawar da kai, ma'ana ka ji kaman baka ji ba, ka gani kaman baka gani ba, shine as-safu. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Ubangiji ta'ala yana son mai ihsani. Wato an faɗa manzon Allah yayi musu haka a matsayin wani salo daga cikin salo na zama na mu'amala. Kila afuwar ta sa wani ya zo ya tuba, kila kawar da kai din ya sa wani ya zo ya tuba, amma a wani wurin an ce ya yaƙe su, kada saurara musu. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. الله يقول من الذين
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Wa min alladhina qalu inna nasara, amma daga cikin waɗanda suka ce su nasara ne, wato su mabiya annabi Isa ne, akhadna mithaq, su ma mun riƙe alƙawarin su, amma fa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, su ma sai suka bar wani kaso na abin da aka musu wa'azi da shi. An ce su bauta Allah shi kadai, kasu sa masa kishiya, sun sa masa kishiya. An ce su ɗauka shi kaɗai yake, bai haifa ba, ba haife shi ba, sun jingina masa ba. Shine nasu hazzan mimma dhukiru fa aghrayna bainahum al-adawata, sai muka iza wutar gaba wal baghdha da kiyayya bainahum a tsakankanin su da juna ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya rashin kwanciyar hankali, rashin zaman lafiya, gaba, kin juna tsakankanin ɗariƙu na nasara, tsakankanin ƙungiyoyi da bangarori na kiristanci. Babu yadda za a wani yadda da wani, wani na kafirta wani. Idan kaga kansu ya haɗu, to za su yaƙe ka kenan kai musulmi, za a yi wa musulunci zagon ƙasa. Amma su a tsakankanin su da juna, wani baya shiga ɗakin ibadar wani, wani baya shiga cocin wani, gaba suke da juna lilis. Babban abin da zai gaskata maka wannan, duba abin da ke tsakanin Northern Ireland da Ingila. Dukkan su kiristoci ne, ɗariƙu ne guda biyu, waɗannan kaza waɗannan kaza, suke rigima da juna. Duba abin da ke faruwa tsakanin Sabiyawa da mutanen Croatia a yaƙin Bosnia gaba ɗaya wanda aka fara tun daga 91 zuwa shekaru kaɗan da suka wuce baya. Daga cikin wuraren da ya fi ko ina ta'addanci, abin da ya faru a Srebrenica. Me ya faru a Srebrenica? Tsakanin Croatiawa ne da Sabiyawa, dukkanin su kuma Kirista ne, illa iyaka wancan yana bin wasu ɗarika, wancan yana bin wasu ɗarika. Ta'addancin da aka yi a wajen yana daga cikin abin da karnin da ya wuce ya hikaito hakikanin ta'addanci da kisan kai na ɗan adam. To wannan duk abin da zai gaskata maka wannan ayar, fa aghrayna bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyama, mun rura wutar gaba tsakankanin su da juna, ko alama ba ta son juna, ba sa ƙaunar juna, sai dai za su nuna muku sun haɗe kai lokacin da za su yake ku, amma tsakankanin su ba sa shiri. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'un, da sannu Ubangiji ta'ala zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana gobe kiyama zai labarta musu abin da suka yi na ba daidai ba, sannan kuma ya musu hisabi akai. Sallah ce.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Bayan an ware su daban an yi magana akan Yahudu, kuma an ware Kirista daban an yi magana akan su, sai za a kiraye su gaba ɗaya. Ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai mu littafi. Kaga wannan hujja ce kan cewa akwai ahlul kitab. Dan idan ka ce babu, ma'ana Allah na kiran babu. Ko da wani mutum ne ya zo yana kiran abin da babu shi, zaka siffanta shi da hankali ko rashin hankali? Rashin hankali in wani mutum ya zo yana kiran abin da babu. Ubangiji ce ya ahlul kitabi, ya ku ahlul kitab, waɗanda aka bai ma littafi, ya ku Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, hakika manzan mu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana bayyana muku da yawa cikin abin da kuke koyewa na abin da ke cikin littattafan gaskiyar da ta tabbata a cikin littattafanku a lokacin Annabi Musa da lokacin Annabi Isa kuke koye ta, manzon Allah ya zo yana bayyana da yawa daga ciki, wa ya'fu an kathir, yana kuma kyalewa akan da yawa daga ciki. Waɗansu ababen ya bayyana su da a gane kuskuren ku, waɗansu ababen ya yi shiru, abin da ke nuna lallai shi manzo ne kenan. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mubayyin. Nur haske, kitabun mubin littafi mubayyin. Shi lafazin mubin mabayyani, wato ko dai mu ce daga abana yubinu wa huwa mubinu, ko kuma bana yubinu. Idan ma bana yubinu ne mubinu ne, idan ma abana yubinu ne fa huwa mubinu ne. Idan aka ce bana, abu ya bayyana da kansa, wato alqur'ani sai zanto mubinin da kansa yake bayyana, idan an karanta sai mutum ya ji shiriya ta kama shi, ko kuma mubinin bayyanarwa yake, ma'ana dai yana dukan wannan ma'ana. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, haske ya zo muku daga wajen Allah da kuma littafi mabayyani. Malamai sai suka saɓani dangane da menene haske. Kitabun mubin dai da kowa ya da alqur'ani, amma menene haske? Wanda suka ce haske shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya siffanta shi da kasancewarsa haske, sirajan munira. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Saboda haka nur a nan manzon Allah ke. Waɗansu malamai suka ce a'a, nur a nan alqur'ani, saboda Ubangiji ta'ala ya faɗa a ƙarshe ƙarshen suratul nisa, ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukar muku da haske mabayyani. To kaga saukarwa ya nuna alqur'ani kenan. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Kaga wannan nuna alqur'ani kenan. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قرآن كنا. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم, ko cikin suratul Tauba ko cikin suratul Saf, duka dai alqur'ani kenan. Dan hasken Allah dan da suke so su bice alqur'ani lokacin da ake karantawa sai su ka surutu. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi, shine muhawalatuhum itfa'a nurillahi. Kai ƙoƙarin fice hasken kenan, su yi surutu in ana karanta dan karatu. Da haka dai nur a nan shine alqur'ani. Qad ja'akum min Allahi nurun, hakika haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, kuma littafin mabayyani ya zo muku daga Allah. Kila wani ya zo ce to idan dan me yasa aka yi afafi gashi da abu ɗaya ne? Sai a ce ai ana yin afafi idan siffofi sun kididdigu, idza ta'addadat sifatu ja'a atfu ba'daha 'ala al-ba'd al-akhar. Siffofi sun zama daban-daban sai a adabi duk abu ɗaya ne. Wani lokacin a kawo wawul atafi, wani lokacin a ki kawo wawul atafi. Allah ce sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada wallazi akhraja al mar'a. Wane ne allazi khalaqa? Wane ne allazi khalaqa fa sawwa? Allah. Wane ne wallazi qaddara fa hada? Wane ne wallazi akhraja al mar'a? Allah ne. Amma kai ta wa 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 aka hada biya kai. To haka ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin, duk Qur'ani ne. Kabe da san allazi khalaqa wallazi qaddara wallazi akhraja, duk dai Allah ne.
Idan an ga dama a kawo wawun, in an ga dama a cire wawun. Wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Ai da sa ce fala tuti kullu hallafin wa mahin wa hammazin wa masha'in binamim wa manna'in lil khairi wa mu'tadin wa athim. Ne na cutarwa da duk ba abu ne, ba wani abu mai cutarwa a cikin larabci dan an yaka. Nurun alqur'ani kitabun mubin, kuma dai alqur'ani kamar yadda ya ce wa iza atayna Musa alkitaba wal furqana, alkitaba at-taura, al-furqana kuma dai at-taura, la'allakum tahtadun. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Yahdi bihi Allah, da wannan hasken ne Allah ke shiryar da man ittaba'a ridwanahu, wanda ya bi yardarsa, wanda ya nemi yardarsa. Da wannan alqur'anin ne Allah ke shiryar da duk wanda yake neman yardarsa. Me yake shiryar da shi? Subul salami, hanyoyi na aminci, hanyoyi na shiriya. An gane ko? To lafazin subul jam'i ne. A can wani wuri Ubangiji ta Allah yake cewa wala tattabi'u subula, ma'ana wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bi ila karku bi as-subul, hanyoyi. Nan gurin kuma ya ce ya hadi bi Allah man ittaba ridwanahu subula salam, hanyoyi. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, bai ce sabilana ba, tare cewa sabilullahi sabilun wahid. Hanyoyin da ba na Allah ba su ne subul, hanyar Allah ita ce sabil guda ɗaya kenan. Amma da ya ce subula salam, sai ya ce subulana, sai ya ce kuma gashi kuma ya ce wala tattabi'u subula. Shine sai malamai suka ce akwai bambanci tsakanin a kawo as-subul ba tare da an yi idafan su ba da a kawo su kuma an yi idafa. As-subul da ba a yi idafan su ba, ai ba jingina Allah ba, ma'ana ya nuna ba na Allah ba ne ba. Amma subula salami, kaga subul mudaf wa salam mudaf ilayhi, subulana kaga ko bambanci ke. Ashe dukkan hanyoyin da aka jingina ma Allah tanawwa'at lakinnaha sabilun wahid, ta'addadat lakinnaha tariqun wahid. Kaga zakka sabil ce, sallah sabil ce, azumi, aikin haji, umara sabil ne, zikiri, istighfari, salati ga annabi, addu'a, dukkan su sabil ne. In ka hada su gaba ɗaya subul kenan. Ina ba za mu fahimta. Amma subul haka kawai ko subulul lahi ko subulul salami, subulul salami li'annaha tu'addi ila salami. Lafazin assalam kuma ko dai suna daga cikin sunayen Allah, kamar ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam, ko kuma lafazin assalamu wato aminci, gidan aljanna, wallahu yad'u ila daris salam lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Kaga ko kace subul salam hanyoyin zuwa aljanna, ko kace subul salam hanyoyin ubangijin aminci mai amintar da bayi, duk da abu ɗaya ne. Da haka da akwai bambanci tsakanin subul salam da kuma as-subul kadai, saboda a nan gurin yan bid'a sukan fake sai to ko kun cewa an ce kar abi as-subul, to mu ai dariqun sufaye subul salami haka suke cewa, wallahi haka suke cewa dariqun sufaye subul salami ne, abin da ko aka hana abi su ne as-subul. Sai muka ce a'a, wannan subul salami abin da ake nufi nau'ika na ibada, nau'ika na ayyuka na kirki. Zakka sabil ce, haka sallah, haka azumi, haka aikin haji, haka zikiri, haka istighfari. Idan an yi su bisa ga yadda manzon Allah ya koyar, dukkan su kowanne sabil ne bi haji zati yi. Idan an tattara su subul ne, subulullahi ne gaba ɗayan su. Amma ɗariƙun sufaye ba yadda za a yi su zama to subulullahi sam ba za su zama, sai dai su zama can ƙarshen suratul an'am, can za a ajiye su. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi lallal. Abin da yasa aka ce ba za su zama subulullahi ba, da subulullahi ne ba za su yi adawa da juna ba. Amma dukkan wata ɗariƙa ta sufaye tana adawa da wata ɗariƙa ta sufaye. Dukkan ɗan Tijjaniya yana ganin cewa waliyinsa ya fi daraja sama da na ɗan kadiriya. Dukkan ɗan kadiriya yana ganin cewa waliyinsa ya fi daraja sama da ɗan Tijjaniya. Kuma ana ganin idan kana ban wannan ɗariƙar ka je ziyarar wannan ɗariƙar ka ziyarci wannan waliyin fa, waccan ɗariƙar ta warware sai an maka tajdidi. To yanzu idan kana sallah sai kai zakka, zakka ta warware. Idan kana zakka sai kai azumi, azumin ya warware. To amma su can wuri in kana Tijjaniya ka tafi kadiriya, Tijjaniya ta warware. In kana kadiriya ka tafi Tijjaniya, kadiriya ta warware. In kana arusiya ka tafi waɗancan gaba ɗaya, arusiya ta warware. In kana hanbaliya, in kana burhaniya, in kana kowace niyya niyya, duk dai komai ya warware. To ya za a su zama subulun lahi? Hanyoyin Allah sai su zama kishiyoyin juna? Hanyoyin Allah yadda suke bisa ga ka'ida, ku riƙe ta a matsayin ka'ida, ta ta'addad wala ta tabat.
Sukan kididdigo kaza da kaza, amma ba sa zama kishiyoyin juna. Amma hanyoyin shaitan kuma ta ta'addat wa tatanawwa wa tatafat, sukan zama daban-daban kuma sukan yi kishi da juna, sukan yi adawa da juna. Ina fata mun fahimta. Idan sun ce ƙarya ne, duk wani shehin Tijaniya in ya sai fito talabijin ya ce daga yau da Tijaniya da Kadiriya duk ɗaya ce, kowace ka ga dama ka yi, wallahi tallahi ba shehin da zai iya faɗin wannan. Sai ya su faɗa. Ko idan shi shehin Tijaniya ne, dan Allah ka yi shiga burtu, ka je ka ce da Allah na zo in karɓi Kadiriya, lillahi lazi korar ka zai. Idan kuma shi shehin Kadiriya ne, kawai ka je gidansa ka zo ka ce na zo in karɓi Tijaniya, ka rinsa ido ka ce ka zo alaka na maka, wallahi korar ka zai. Ko idan ka kana yin wurdi irin na Kadiriya, ko shi na Tijaniya da kana wurdi irin na Kadiriya, ko na Kadiriya da kana yin na Tijaniya, duk wanda kana wurdin juna ba daga nan ya kore ka, ka zama munkiri. To da Allah hanyoyin Allah ne waɗannan? Ba hanyoyin Allah ba ne ba, ba su da alaka da hanyar Allah kwata kwata, ko ta kusa ko ta nesa. Ya bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idni. Ubangiji yana fitar da mutane min adh-dhulumati, daga dangi na duhu, duhu bayan duhu, ila nuri, zuwa ga haske kaɗaitacce guda ɗaya, bi iznihi, da izninsa, wa yahdihim ila siratal mustaqim, sannan kuma yana shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.